Kamar yadda kuke kallo, gashi nan an dawo yadda ake hawa zuwa cikin shiga cikin ita wannan kotu. Kamar yadda kuke gani nan wajen al'umma ne da dama. Gashi nan da ko a halin yanzu ɗin kun dai gani yadda wurin yake. A halin yanzu an shigo cikin kotu da gashi nan an zauna da lauyoyi da dama. Kusan ana iya cewa kowa ya riga ya hallara, sai dai a jira wato isowar mai shari'a kenan.
Well done. Honorable DPP, how are you? Good to see you guys. Yes, sir. Well done. Yeah, it's fine.
Inda
I don't have another. Okay. Have you submitted the?
It's there. Sorry? Nothing. Sitting.
Yes. I was there when the case started.
Okay.
Excuse me. Sorry.
No? I don't know.
Like some,
Ya je ya sauka yana nufin kwala ne.
Nobody is there, right?
Okay, let me come. Thank you.
Good morning.
Ban gane ka ba, ka sa face mask.
An dai zauna kusan halin yanzu ana jiran wato fitowar shi wato mai shari'a. Al'umma nan kamar yadda kuke gani, kusan in ce wuri ya cika. Masu kallo, wannan shari'a dai kamar yadda kuke gani shari'a ce da za a ci gaba da saurare tsakanin Malam Mahadi Shehu da kuma gwamnatin jihar Katsina, wanda kusan an zo da safe da niyyar za a fara wannan shari'a, sai dai kuma wani dalilin ya sa aka ɗaga ta aka maida ta ƙarfe 12 na rana, wato yanzu kenan idan Allah ya yarda. Kamar yadda kuke gani ga kujera mai shari'a can bai kai ga fitowa ba, ko in ce bata kai ga fitowa ba. Yanzu dai ana jiran wato fitowar mai shari'a, wanda ina tsammanin sai ƙarfe 12 kamar yadda aka shaida mana. Ga kayayyaki nan wato tarkacen su lauyoyi kenan. Kusan kowane ɓangare suna shirye-shiryen tunkara ita wannan shari'a ko kuma in ce wannan zama da aka sanya za a yi a yau. Yanzu masu kallo zan ja ku kamar daga ɓangaren gwamnatin jihar Katsina ga Attorney General nan zaune, wato Ahmad Manzo. Idan kuma muka matsa can baya, to akwai wato shi Malam Mahadi Shehu zaune da kuma tawagar shi kamar yadda kuke gani ga shi nan a tsakiya da kuma wato baƙin face mask a fuskarsa.
Na sha ba gan shi ba ne, shi yasa na ce ba zan ba.
Masu kallo, ina ga a nan zan bar ku, sai in ce za mu jira mu ji yadda za ta kasance idan Allah Ubangiji ya sa an fito daga cikin wannan kotu lafiya, domin mu ji kowane ɓangare, kuma ku ji abin ku ji ku gani abin da zai fito daga bakin kowane ɓangare idan Allah ya sa aka tashi daga wannan zama da za a yi a yanzu. Mun gode, ku kasance da Jakadiya Radio and Television.